ونحن نعيش في هذه الأيام العشر الأواسط من رمضان، عشر المغفرة، فهل من معرض لنفحات المولى جل وعلا؟
Babban limamin masallacin Juma'a na tunawa da Anas bin Malik da ke Samaru Gusau kenan yake gabatar da huɗubarsa, wadda ke tunatar da musulmi falalolin da ke ƙunshe a cikin watan Ramadana, waɗanda kuma ba a samun su a cikin wani wata ba shi ba. Malam ya ce cikin wannan wata ne musulmi ke yin wani kasuwanci da suke samun irin wata riba da ba za su samu irin ta ba a cikin kowane wata sai Ramadana. Saboda haka ya kamata su koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala komawa ta gaske, wadda ba a tunanin juyawa ko bayan watan Ramadana.
Wa yake da wannan lokacin da zai binciki rayuwarsa ya auna ya ga abin da ya aikata? Wane ne wanda ya shirya buɗe sababbin takardu, wancan na azumin Ramadana na bara da lokutan da suka wuce, takardun sun cika, an gama da su, ya duba abin da ya yi? Wa yake da nufin buɗe sababbin takardu na sabunta ayyuka na ƙwarai wanda yake neman shiryawa da Ubangijinsa?
Malam ya kuma zayyano cewa kwanaki 10 na tsakiyar watan Ramadana suna ƙunshe da gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka musulmi su dukufa wajen neman gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala dare da rana. Ya ce cikin irin waɗannan kwanaki 10 na tsakiyar watan Ramadana ne musulunci ya sami taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala da ɗaukaka, a yayin da musulmi suka samu nasara a yaƙin Badar. Saboda haka ko yanzu ya kamata musulmi su tashi su nemi kowace irin rahama daga Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin wannan lokaci ko su sa samu.
Da tarihi a wancan lokacin, kafin waɗannan goman na tsakiya na wancan lokacin da wancan abu ya faru, tarihi yana gudana akan cewa kalmar shirka da kafirci ita ce maɗaukakiya. Wannan yasa wanda ya zo da addinin da waɗanda suka fara finsa akan addinin suka shiga cikin halin macin da ya sanya masu hijira ta ɗaya da ta biyu zuwa Habasha da ma hijira gaba ɗaya zuwa Madina.
Malam ya kuma tunatar da musulmi akan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana masu kamawa da kuma falalolin da ke cikinsu.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.